Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na yadda rana za ta fito, domin na daga cikin alamomin tashin alkiyama manya bayyanar rana ta mafaɗarta. Yadda ka ga yara za su ga jirgi suna ce ma jirgi jirgi, haka wata ran za ka ji ana ta Allah ta yamma, ta yamma. Annabi ya ce daga ran da rana ta fito ta yamma, to ko imani kai Allah ba zai karɓi imani, kuma ko kai mai imani ne ba za ka ce ga ƙur'anai a karanta ya amfani ka ba. Kawai in ma baka karasa iskancin ka baka karasa. Babu canji. To ran da za ta bayyana za a gaya maka ne? Ba za a gaya maka ba. Wallahi malam, kaga rayuwa? Wallahi kar ka ɗauka akwai wani abu da za ka mori rayuwar nan da shi banda ka yi tanadin haɗuwa da Allah. Wallahi ka yi tanadin haɗuwa da Allah. Babu wani abu cikakke a rayuwa da wai za ka more shi a rayuwar duniya. Duk abin da ka ga an baka, duk kimar abun yana da matsalolinsa. Mace, ka samu mace cikakkiya, to ta aljanna ce. Ki samu miji tsayayye, cikakken miji na aljanna ne. Ɗa tsayayye na aljanna ne. Duk abin da za ka yi na aljanna ne. A nan ne aka sa komai 100%. 100%. Saboda haka maganan tanadi na shiri da watan tanadin haɗuwanka da Ubangijinka, wallahi ka ya zama yana daga cikin abun da ka fi komai muhimmantar da shi a rayuwa. Ya zama daga cikin abun da ka fi muhimmantar da shi a rayuwa.